Jarabawa da ibtila'i da 'yan ƙasa suka faɗa baki ɗaya, wanda kuma akwai wasu abubuwa da ake ta yi na tsare-tsare wanda ni a nawa tunani da nawa dubi da lissafin ba su yi ba. A ko da yaushe ita gwamnati gwamnati ce ta al'umma, kuma gwamnati ba ta yiwuwa dole sai da al'umma. A wannan iftila'i da muka faɗa, Allah kuma ya jarrabe mu da shi na cire tallafi na mai. A da a baya ana maganganu da yawa bila adadin. Ana babu abin da talaka yake mora da wannan, babu abin da talaka yake gani akan wannan. Yanzu mun tabbatar da cewa talaka yana gani, mun tabbatar da talaka tallafi na iso shi, mun tabbatar da talaka kuma yana cikin wani yanayi a yanzu da aka cire tallafi ɗin. To mu abin da mu muke dubawa a koda yaushe, ita gwamnatin tarayya za mu kira ta da ya kamata ta fitar da wani tsari na musamman. Ba wai turo kuɗaɗe a jiha a ce a 2 billion, 3 billion a je a sai abinci a raba wa mutane ba. Shin idan aka sai abinci aka raba wa mutane, idan ya ƙare ya za su yi gobe? Wannan shine abin da za a duba a cikin lamarin. Kamar shi yadda mai girma gwamna Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya namu na Gombe, wani tsari da ya fitar, ya fitar da tsari na ya ƙara wa ma'aikata salari naira 10,000 10,000 akan wannan tallafi da aka bayar. Bayan nan kuma kafin a kai ga haka, ya cire kuɗi daga aljihunsa, ya sayi abinci, kuma an sa kwamiti sun raba shi yadda ya kamata, sun shiga lungu da saƙo, babu bambancin APC ko PDP. Sun shiga har cikin church, babu bambancin yare ko addini. Har cikin coci coci sun shiga da yawa sun raba abincin nan. Lallai ya kyauta kuma ya yi ƙoƙari. Sannan kuma still ana zuwa ana duba taswira haka na yadda za a yi ga dukkan lungu da saƙo na al'ummar jihar Gombe, wanda su ma ta ya za a yi a taimaka musu da wannan tallafi ɗin da su, don ba a ce wai iya na ma'aikata kaɗai ba ne, na kowa ne a jihar Gombe. Bisa kuma yadda ya fitar da tsarin, kuma yanzu ana nan ana dubi, ana abubuwan da duk ya kamata, an raba abinci kusan sau biyu, amma shi mai girma gwamna hakan ba ya wadace shi ba ne. Ya kamata a duba da waɗanda ma ba su da account ɗin da wanda ma suke lungu da sako, su ma su amfana da wannan, ba wai za su amfana da iya abinci kaɗai ba ne. Lallai kamar shi gwamnanmu na Gombe shine chairman forum na kusan state 19, duk a ƙarƙashin suke, shi yake shugabantar su, kuma shi Allah ya ɗaura wannan nauyi ɗin. Kuma akwai shirye-shirye da na sani wanda yake fitarwa domin tattarawa da zama da irin waɗannan gwamnoni ɗin da kuma fitar da mafita. Ya fara wannan, sai aka shi shugaban ƙasa ya neme shi, sai suka bar ƙasar tare suka fita. Amma ina da tabbacin lalle lalle ya fara zaman kuma ya fara ganawa da mutane, sauran gwamnoni, da dukkan abubuwan da ya kamata a yi domin ganin cewa an kawo tsarin da al'umma za su fita daga cikin wannan garari da wahala da matsatsi da suke ciki a yanzu. Duk wanda bai gamsu da wannan cewa ƙasa tana cikin wani yanayi da hali ba, to ina ganin babu imani a tattare da shi kuma babu tausayi a tattare da shi. Kuma a ko da yaushe irin masu faɗa ne wa kansu, ba wai masu faɗa akan al'umma ba ko kuma ba sa kira akan al'umma. A ko da yaushe irin mutane ne wanda kawai su suna magana akan gashin kansu. Ni abin da nake faɗa ɗaya ne zuwa biyu. Ita gwamnatin ya kamata ta fito da tsari wanda tunda an ce talaka baya gani, yanzu an tabbata talaka yana gani. Kuma wannan abun an ce baya shafan talaka, talaka yanzu ya tabbata wannan abun na shafansa. Waɗanda ake magana akan cewa su suka riƙe abun, ni a nawa tunani da nawa fahimtar, ita gwamnatin sai ta daƙile wancan, mu kuma talaka da muke mora da wannan mu sai a bar mu mora. Wancan da ake kuka ana cewa su suke daƙile abun, abun yana tafiya hannun 'yan tsiraru kawai. To ya kamata su a daƙile waɗannan tsiraru ɗin, mu kuma a dawo mana da namu. Tunda yanzu mun tabbatar da cewa wannan tallafi yana mana wani abu, mun tabbatar da cewa wannan tallafi akwai sauƙi na rayuwa sosai a cikinsa. Babu ma abin da yake tayar min da hankali a ko da yaushe idan ka duba irin yadda rayuwa ta kasance a bana. Abincin ma kansa mutane idan za ka ɗauki daga cikin kashi 10, kashi wajen 8 duk ba su yi noma ba. To ni abin da nake tunani da abin da nake tsoro nan gaba kaɗan, wallahi zai iya yiwuwa a nemi abincin da kuɗin ma ba za a samu ba, tunda dai babu yanda za a yi yanzu a yi abincin saboda mutane ba su yi noma ba, saboda tsanani da wahala irin na rayuwa.
Hauhawa da kusan a misali.
Ka daina shi talaka babu ruwansa da wannan farashin dala da sauransu. A ko da yaushe shi wanda zai je ya yi noma, abin da yake tallafa masa kawai shine wannan tallafi da aka cire. Wannan tallafi da aka cire, akwai waɗanda da suna da mashinan su na hawa wanda za su hau mashin a sa lita 1 ko lita 2 a je a yi noma a dawo. Yanzu babu wanda yake da sukunin hakan. Idan ma kana tunani kai ɗan kasuwa ne, sai ka wuni ka yi kwana da kwanaki kasuwar ma babu wanda zai kula, balantana a zo a siya.
Mai girma SA, kamar abin da kake son ka haska, duk mawuyacin hali duk a tattara komai a jingine a gefe, harkar man fetur ɗin nan ita ce abin da ya kamata a fara dawowa a kalla.
Lallai ba banda harkar fetur shine duk abin da ya jawo waɗannan matsaloli, harkar tallafin nan ne da aka cire.
Bai kamata a ce a iya fetur ne kawai shikenan, da fetur muke rayuwa ne kawai a ƙasar nan. A ce kawai shikenan dan dala ta tashi komai namu zai yi tsada, wel kuma talaka shi yaushe dalar yaushe ba amfani da ita. Duk abin da za a yi shine yau idan aka ce ai shi wannan tallafin ba iya kan fetur kawai ya tsaya ba. Ya shiga abubuwa da yawa ne wanda kuma wannan abubuwa duk suna faruwa bisa rashin tsari ne na gwamnati da kuma sanin tattalin arziki da ƙasa gabaki ɗaya. Muna da expert, ya kamata a kawo su. Me yake kawo wannan tsadar rayuwar? Akwai wanda zai zo ya ce ba dala ne, is nonsense ai wannan. Ina ruwan talaka da wani dalanka da sauransu. Ana sai da masara yau ana cewa sabuwar masara naira 40,000 ko naira 50,000. Menene aka yi na don dala ta tashi masara ta kai naira 50,000? Wanda ya je sai takin ya sai takin da dala ne? Wanda ya je sai amfanin gonan ya je ya saye shi da dala ne? Ko noman da zaka je kai farcen nan da zaka je ka noma din shine ka sai ta da dala ne? To ya kamata a tsaya a dubi da kyau. Bai kamata a ce wannan koma baya ne a koda yaushe. A ce wai a ƙasa kamar rashin iya jagoranci ne a ce wai dala ne take tashi take samu a cikin wannan yanayi na rayuwa da sauransu.
To amma To amma kamar in kana batun rashin iya jagoranci, gwamnatin ku dai ta APC nan ita take jagorantar ƙasar.
Wannan ban da matsala, ban da haufi akan wannan zan sake maimaita shi ko da a gobe idan Allah ya sake haɗa ni da kai.
Kuma baka ganin al'umma su zargi cewar kana shirin kwancewa ita jam'iyyar taku zani a kasuwa?
Babban burinmu da damanmu ina zuwa ai wato problem ɗin da ke faruwa shine ita gwamnatin menene ba gwamnati ba ne na al'umma. Idan bata taimaki al'umma ba kai waye dan kai kana amfana da shi kai kaɗai shikenan ba za ka duba kai abin da yake tattare da mutane? Daga cikin kashi 10 a ce kashi 9 da kwata duk suna kuka, kai kana jin daɗi ka ce daidai ne? Wannan akwai rashin imani da rashin tausayi. Wannan ba gwamnati ba ne da muka yi tsammani duk da gwamnatin mu ne. Kuma muna kira da babban murya. Talaka yana cikin wani yanayi na ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Talaka yana cikin wani yanayi na wanda ya kamata a yi dubi, abin ba da wasa ba ne. Amma yanda gwamnatin take tafiya na ga ta ɗauki abin tamkar kamar da wasa ne. Ya kamata gwamnati ta farka, ya kamata gwamnati ta tashi.
Ba ma a ɗauko hanyar da za a sauƙaƙa wa al'umma ba a iya fahimtar ka.
Ya iya fahimta na kullum abu yana ƙaruwa, kullum abu yana daɗa tashi. Shin menene amfanin gwamnatin? Tunda an ce gwamnati gwamnati ce ta al'umma. Babu gwamnatin da take kafuwa ba tare da al'umma ba.
Amma mai girma SA, baya ga janye tallafin man fetur, ana ganin akwai janye tallafin wutar lantarki, janye tallafin makaranta, musamman da ake ganin ɗan talaka ya fara neman rasa gane ma ina ya dosa, tun da dai ilimin nan shine shakundum wanda idan babu shi ma babu wani abu da za a iya aiwatarwa. Misali, duk matakan da gwamnatocin suke kai da ilimi suka yi amfani suka kai matakin da suka kai, amma gashi yanzu ɗan talaka ana batun kuɗin makaranta musamman matakin jami'a 100,000 da kaza, 100,000 kaza. Wannan ma ba kwa ganin barazana ne musamman a sha'anin gwamnatin naku?
To shi yasa to abin da ke faruwa abin da zaka duba shine saboda bai kamata a ce kai kana ba gwamnatin kariya ba. Shi yasa kaga nake maka magana ba wai don a'a ina APC ko don gwamnatin mu ne take gudanar da al'amurori ko ba shikenan sai in ce ba ita ba ne mai laifi ba. Yanzu mun yi magana akan karatu kansa. Babu gwamnatin da take zama lafiya ba tare da masu ilimi ba. Jahilci da rashin karatu yana kawo hargitsewar ƙasa, yana kawo taɓarɓarewar ƙasa, yana kawo lalacewar ƙasa, yana kawo shugabanni ba za a taɓa ganin su da kima da daraja da martaba a duniya ba. Da haka muna kira da babban murya. Shugabanni da Allah ya ɗora wannan hakkin su yi dubi. Ba zai yiwu a zo mutum yana cikin wani matsi na rayuwa ba, baka fitar masa hanyar da zai bi domin ya amfana ba. Sannan sai ka fitar masa hanya da zai zamto abu ne na daƙilewa. Idan aka ce ana magana akan karatu, yau shi ɗan mai kuɗin kansa me ya gadaransa? Ba kasuwa ba ce? To idan kasuwar ba ta tafiya, yaya zai kasance abin? Shikenan shi kullum abin da yake jikinsa ba juyawa ba, abin da ya tara shi yake ɗauka yana ci, yana ƙara kuɗi. Baka kawo mar wata hikima da dabarar da yanda za a yi ya juya ya samu ba. Kuma ka kawo mar wata hikima da wai ka ƙara mar tsanani a rayuwarsa. To ya ake so talaka ya yi?
Wanda dama kusan a halin damuwa ya samu kansa, ga kuma abu ya ƙara ta'azzara.
To wanda ya kamata a ce to ka ƙara mar kuma, ko baka kawo mar yanda zai iya samu domin ya kare wannan abun nan ɗin ba.
To mai girma SA, lokaci da me za ka ƙarƙare mana shirin musamman ban sani ba ko akwai wani jan hankali.
To lokaci alhamdulillahi, alhamdulillahi ala kulli halin. Ina matuƙar farin ciki da jin daɗi da godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, mai yin yanda ya so a lokacin da ya so, ko ana so ko ba a so, da ya ba da wannan nasara ga Gawuna. Gawuna mutum ne mai mutunci, mai kima, mai daraja, mai martaba. Mutum ne kuma wanda bai da abokin faɗa, bai da abokin gaba, mutum ne wanda a koda yaushe rayuwarsa tana kan talaka. Me za a yi talaka ya amfana, me za a yi talaka ya ji daɗi. Kuma mutum ne wanda na san shi tun tale-tale. Yau lokacin da Gawuna yake chairman, ka duba shekaru Zuwa yanzu akwai waɗanda na sani wanda Gawuna ya ba su scholarship, wanda a yau lauyoyi ne, a lauyoyin ma manya-manyan lauyoyi sans wanda ake kira masu daraja ta ɗaya. Kanawa, wannan mutumi ba mutum ba ne wanda zai kasance an yi adawa da shi ko kuma an yaƙe shi ba don kawai ba saboda yaƙar kanku za ku yi, domin mun san wani irin mutum ne, mun san irin damar da yake da ita, mun san irin hanyoyin da yake da shi na kawo.
Kuma da ba mazauna jihar ba, kun gamsu da nagartar?
A'a, sosai na gamsu fiye da yadda ba a tunani, fiye da yadda ba a tsammani.
Amma gashi ana ta ƙalubalantar nasarar da ya yi a kotu.
Eto wannan kuma ƙasar ɗan adam a koda yaushe idan shi bai samu ba ya rasa, to don me zai rasa? Ba Allah yake dubawa ba shi. A lokacin da Allah ya masa zai ji daɗi, yana cikin farin ciki da kwanciyar hankali. A lokacin da kuma aka ce ya nema Allah bai bashi ba, to Allah shine abokin faɗansa kenan. Da haka ya kamata mu ringa dubi da irin waɗannan abubuwa. Kuma Kanawa, ina mai ƙara tabbatar muku Gawuna mutum ne wanda zai kawo muku ci gaba da ba a tunani ba a tsammani. Dan na san wani irin mutum ne, na san yanayinsa, na san irin damammaki da yake da shi. Kuma ina mai ƙara tabbatar muku da lalle lalle a nawa hasashe da nawa dubi da iya 'yar ƙwarya ƙwaryan karatun da na yi, ina mai ƙara tabbatar muku da babu abin da zai kawar da wannan shari'a, babu abin da zai canja wannan hukunci da aka yanke. Da yardar Allah har cikin ofis Gawuna zai zamto gwamna. Kuma bayan nan ina ƙara kira, ina kuma jinjina ga Musa Iliyasu bisa irin faɗi tashi da na ga yana ta yi kullum, babu dare babu rana. Na ga a ko da yaushe shi tamkar shi kaɗai yake kare martabar jam'iyyar APC daga nan Kano har zuwa ƙasa. Kuma ina mai ƙara tabbatar masa dukkan wani goyon baya da gudumawa. Idan Gawuna ya dawo gwamna, sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Kuma ina mai ƙara tabbatar masa cewa Gawuna mutum ne wanda ya san halacci kuma mai amana.